Karuwa ta ci mutunci na, in rama ko in ƙyale? A Amurzis, kai ki rama, ki batta da kanta ta yona dama. Dan mun san ta ci leda, ki barta da kanta ta kai ga rabi. Karuwa mai ladabin kunama ta hauro wata ƙasar, ta shigo wata ƙasar, za ta yi wa mutane shirme. Uba uba ne dan ubanki. Mu ci uwarki wallahi. Dama ya goga wa jama'a ya tsabi kike yi ana ƙyale ki. Yanzu kuma kin zo kawo bus stop. Wannan kin san me ake cewa? Gargaɗi muke mu muka ce za mu miki rashin kunya, mu mun fi mu dubu. Uwarki za ki ci wallahi, sai kin daina wa da ta ki fita daga cikin wannan idan nawa, kin gane? Babba babba ne ko a gidan giya. Duk lalacewar babba babba ne, duk lalacewar wanda ya maka halacci shine mutum a gurinka. Har ban na manta nan wajejen jirga nan ake ɗaukar ki a mashin, ake lida ki a kai wa yan 115 da 9900 lokacin Mangula mai Indomi yana nan a ba da Indomi, kin gane ai.
Mu fa da can a Hadiza lo muka san ki, haɗuwanki da Adamu shi yasa ke koma Hadiza. In dai kiya da iyaye a Kannywood, ina mai shaida miki Adamu yana ciki. In akwai zai miki addu'a a Kannywood ki ci gaba, Adamu yana ciki. In akwai wani zai tsine miki a Kannywood ki lalace, ina mai shaida miki Adamu yana ciki. Don haka ina mai shaida miki, in akwai wanda zaki tsuguna har ƙasa a Kano ki gaishe shi, ki mutunta shi, ki karrama shi, tsaba darajar shi, ba kowa ba ne, Adamu ne. Don haka Hadiza, ke mace dai, mu maza ne, tunaninmu da naki ba ɗaya ba ne, lissafin mu da naki ba ɗaya ba ne. Don haka muke haska miki. Wannan shine gaskiyar magana. Kwanaki daga kiba kin dawo rama, wannan ra'ayinki ne, amma maganar wannan ra'ayin al'umma ne, dole mu haska miki. Wannan shine gaskiyar magana. In dai akwai wanda ya kamata ya miki addu'a a Kannywood ki ci gaba, wallahi Adamu ne. In kuma akwai wanda zai miki baki ki lalace a Kannywood, ina bashi da miki Hadiza, Adamu ne dai shine. Da haka ki kiyaye, ki gyara.
Ashe haka masoyan Adamu Zango suke da capacity. Wai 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 wai. To
Ina capacity a nan? Ina capacity? Ba wani capacity a nan wurin. Idan kana neman yan fake love, soyayya ƙarya, ka samu yan Arewa Hausawa mu, magana ta ƙare. Wannan ne love? Wannan ai zubda ma Adam A Zango mutunci muke yi. Wai ba a sa shi a kalandan talk show ba. Ina ruwan Adam A Zango da kalandan talk show? Bara ku je in gaya muku abin da Adam A Zango yake so: soyayya gaskiya. Lokacin da Adam A Zango ya yi fim ɗinsa na Baby, ku wayannan masu zuwa ba a sa poster Adam A Zango a kaza ba, ba a sa poster, wane ne ya fito ya ce ga Adam A Zango ya yi fim, a je a kalla? Mutane nawa ne a cikin ku kuka je kuka kalli wannan fim ɗin a matsayin ku na Adam A Zango? Kuna nawa? Ku nawa ne? Sai magana ta zo ku zo ku haɗa bala'in da kwata-kwata maybe ba haka ba ne. Ni kuskuren da zan gani na Hadiza Gabon, before da na ga wannan abin ana ta ce ku ce, ina expecting ai zan ga Hadiza Gabon ta fito ta ce, eh to, abin da yasa, dalilin da yasa kuka ga ba ku ga hoton Adam A Zango ba, mun sa shi, mun sa wannan hotunan ne. Idan wa'annan hotunan suka ƙare, za mu canja wannan, mu sa wannan, za mu sa na Adam A Zango kaza. Kawai abin da ya bani mamaki, Hadiza Gabon, da kika fito kika yi maganan cewa wai idan mutum yana da gida yana da right ɗin da zai iya yin fenti kalan wanda yake so. A Anti Hadiza, bara mu gaya miki gaskiyan magana, wannan kuskure ne. Gida daban, talk show daban. Gida wannan naka ne, maybe akwai kalan irin mutanen da kake so su dinga zuwa ma irin wannan gidan. Shi kuma wannan abin da yake yi ne, kina yi ne fa na al'umma. Ba za ki cewa wai ra'ayinki shi zaki a wannan wuri ba, ra'ayin al'umma zaki, saboda su ne suke kallo, audience. Without audience you can't do anything. Ba ki da masoya, ba ma kallata, ba za ki iya komai ba. Dole kina buƙatan duk wani abu da zaki don masoyanki zaki yi su, musamman kuma wannan masoyan nan naki, akwai kuma masoyan Adam A Zango. To ake ta wannan cece ku cin abin da ne expecting zaki fito ki ce, eh to, masoya na, masoyan Adam A Zango, ku yi haƙuri, abin da yasa, dalilin da yasa kuka ba ku ga Adam A Zango ba a cikin wannan talk show din, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Dole za a fahimce ki. So amma wannan maganar da kika yi na batun gida ya ƙara ruruta wutan. Wa'inda ba su ji haushin abin ma dole za su hasala. Ku kuma yan ƙarin yan ƙaryar kare Adam A Zango, ku fito ku dinga faɗan abu wanda zai dinga taimakawa Adam A Zango, ba wanda zai dinga zubda mai da mutunci ba. Adam A Zango ya girmi wannan postan. A ƙasashen da aka ci gaba, ƙasashen da aka samu ci gaba na rayuwa, Irin wannan talk show din man za a sa hotonka sai an biya ka, sai an biya ka. Duk wa'annan mutanen da kuga an sa a bayan a banan nan, ba wanda aka biya ₦5. Babu, ba biya ake yi ba. Ballantana ku ce ai ana biya ne, ba a biya Adam A Zango aka sa shi. So mu dinga yin abu da yake na ci gaba. Yau idan wani abu ne na ci gaba ya zo wa Najeriya, ko kuma wani abu ne na damuwa ya zo wa Najeriya, ba wani dan kutumar uba da ya fito yana ai Najeriya an mana kaza, Najeriya an mana kaza kaza. Saboda idan kai kana tsoron za a zo a kama ka, kana tsoron wani abu. Guys, gulma da munafinci ba zai taɓa taimaka mana ba. Sannan wannan abin da kuke zuwa haɗa bala'i kuke yi, saboda maybe a tsakanin Adam A Zango da Hadizan ba wani abu, ba wani faɗa, ba wani abin nan, za ku zo ku haɗa wani kiyayyar da za a zo a ta cece ku ce. So da Allah mu dinga yin abu dan Allah. Sannan ci gaban Adam A Zango shine idan yayi abu, ku fito ku tallata sa, ku fito ku kalla, ku yi a ce wannan bidiyon, wannan fim ɗin da ya na Baby ya samu millions of views, amma har yanzu ba wanda ya kai 500,000. Amma da an zo Adam A Zango ya yi Adam, wani ma dan neman viral yake yi, wani ma dan bidiyon sai je viral, ya san idan ya kafa Adam A Zango bidiyon sa zai je viral. To wannan munafinci ne, wannan fake love. Mu yi dinga real love, mu dinga soyayya ta gaskiya.
Masoya suna son su ga Adam A Zango a cikin fim, amma shi ma ya ɗora su a YouTube ba viewers. Sannan ya yo fim ɗin Baby, kun san fim ɗin Baby, duk wani scene da za a hasko, kai daga ganin scene ɗin nan ka san kuɗi aka kashe. Adam A Zango ya shiga kaya na alfarma, motoci, gidaje, sannan ga jarumai da ya sa, kuma ka san wannan jaruman kuɗaɗe za a biya su. To amma me yasa Adam A Zango baya samun viewers? Shin soyayyar a baki ce kawai kenan? A'a, mu muna son Zango, amma idan ya fim kuma ba za a je a kalla ba, sannan kuma ba za a taya sa tallata fim ɗin ba. Ni abin yana bani mamaki kuma yana ƙona min rai, ba ma iya shi Adam A Zangon ba. A'a, ni kaina idan na shiga YouTube ɗin Adam A Zango zan kalli fim ɗinsa da ya saki, sai in ga ba viewers, sai in ji abin ya bugan mun wani zafi, ya bugan mun cikin zuciyata, sai in ga to ni kuma gashi ni kaɗai ne, ba dama in ƙara masa wannan viewers ɗin. Kun san dai jarumi Adam A Zango tun daga fim ɗin Basaja, duk wani fim da zai ƙara yi kashe kuɗi yake yi, kuma yana yi ne me dan masoya Adam A Zango. To wannan shawara ce, idan har ka cika masoyin Adam A Zango, idan har kin cika masoyin Adam A Zango, to duk lokacin da aka ce zai ƙara yin sabon fim, ba ma sai ya ce a tallata masa ba, a'a, mu fito mu tallata masa. Saboda kun ga yanzu ita Kannywood ɗin kwata-kwata yanzu ta hargitse ne. Na farko dai Adam A Zango yana da tarin makiya a Kannywood, ba tallata mai za su ba. Shi kaɗai dama yake ta promoting ɗin kansa, ba wai sansa suke ba, Allah ne kawai yake sansa. So sannan kuma maganar tallata fim ɗin Baby, duk wanda yake bibiyar wannan shafin nawa, tun daga lokacin da Adam A Zango ya fara ɗaukar shirin fim ɗin Baby zuwa yanzu har aka gama season 1 aka tafi hutu, ba na tunanin akwai wani masoyin Adam A Zangon da ya kai ni tallata fim ɗin Baby. Idan kuma kana tunanin ba haka ba ne, ka shiga pages ina kamar na TikTok, Instagram, Facebook da kuma YouTube, za ka tabbatar da abin da nake ce ma. Tabbas na tallata fim ɗin Baby kamar ba gobe, na tallata shi sosai. To wannan Allah shine shaida. Kuma ni soyayyar da nake wa Adam A Zango soyayya ce daga zuciya, soyayya ce daga zuciya, ba wai don kuɗi ko wani abu ba, a'a, kawai ina son sa ne. To don haka jama'a, mu da kanmu mu gyara matsalar kanmu, masoya jarumi Adam A Zango. Wallahi jaruman Kannywood wallahi ba san Adam A Zango suke ba, kawai ɗaiɗaiku ne nan. A cikin kaso 100, kaso 90 wallahi ba san Adam A Zango suke ba. To don haka duk lokacin da Adam A Zango zai sabon fim, in dai kai ka cika masoyinsa ne na gaskiya ba a baki ba, ba ma sai ya ce a tallata masa ba. Sannan kuma insha Allahu muna sa rai jarumi Adam A Zango zai ga bidiyon nan kuma zai dawo mana da fim ɗin Baby season 2. Jama'a, wanda bai kalli Gwaska ba Return, ya je ya kalla. Wanda bai kalli wannan Farin Wata ba, shi ma da aka dawo season 3, ya je ya kalla. Wanda bai kalli fim ɗin Baby season 1 ba, ya je ya kalla Adam A Zango Official. Adam A Zango ya riga kowa tara subscribers a YouTube, amma yanzu kuma wai ya zama shine koma baya a samun viewers. Ta yaya zai ji daɗin ƙara kawo mana videos? Yana kashe kuɗi, yana yin duk wani abu da me masoya kallon fina-finan Hausa suke so, amma baya samun viewers. Don haka Duk wanda ya ga bidiyon nan, da Allah ya taya mu da repost. Duk wani masoyin Adam A Zango wanda yake da damar ɗaukar bidiyo ya ɗora domin ya tallata wa Adam A Zango fim ɗinsa, da Allah ya mana reposting ɗin bidiyon nan. Jama'a, ku taya ni da sharing. Ni ne naku da Yusuf Boy, ɗan amanar ɗan amitin Adam A Zango.